Biyar. Haka za ta yi ta magana ita kaɗai tana min kuka, da addu'ar samun sauƙi. Ina Umman take Abba, don Allah ka sa ta yi motsi na ji. Ana yin suna zan taho. Ai ke ma kin san ba iya motsin za ta yi ba, amma bari na ga ko za ta yi. Ya matso da wayar bakina. Hawaye na zubo min na fara gurnani don ta ji ni. Ba ni da bakin magana, amma addu'a nake a kan Allah ya ba ta lafiyar shayarwa. Cikin rawar murya ta fara magana tana, Umma Allah ya ba ki lafiya. Kina raina, cikin nan ne dama ya hana ni zuwa. Washegarin suna zan zo, insha Allah akwai waɗanda na saka suke miki addu'a a nan Umma. Don kamar larurar ki ba ta asibiti ba ce. Umma, sunanki za a saka wa jaririya, za a rinƙa kiranta da Ummi. Rabon da na yi murmushi ina ga tun kafin Abban Nusra ya kashe min rayuwa. Maganar Nusra ya sa na saki murmushi na fara gurnani. Abban Nusra ya ɗauke wayar daga wajen bakina yana, yau kin sa ummanki murmushi. Rabon da na ga fuskar ta haka har na manta. Allah Abba na ji daɗi, insha Allah Umma za ta samu lafiya. Kullum sai na yi mafarki ta warke. Za ta warke ne, ai ina nan ina nema mata magani. Gobe zan saka mamanki ta taho ta zauna da ke. In ya so kwa dawo tare, yanzu ki faɗa min abubuwan da kike buƙata. Sai na turo miki kuɗi ki siya. Kar ki sake ki ɗora wa mijinki nauyin komai. A yanzu da nake da shi so nake na nuna miki gatan da ban samu na yi miki ba a lokacin aurenki. Zan kashe abin da ya yi daga 100,000 zuwa miliyan 1 insha Allah. Abba miliyan 1 fa ka ce? Murmushi ya saki yana, Nusra Abbanki ya yi kuɗi, yanzu harkar mai da nake na shigo min da kuɗi. Su Saifullahi ma za su zo hutu wata mai kamawa. Ina nan na siya musu mota iri ɗaya. Kallon Abban Nusra kawai nake ina mamakin yacce yake lissafa jin daɗi da haram. Daga yacce na ga muryar Nusra ya yi ƙasa na san ita ma mamakin arzikin nasa take. Don shi kaɗai ya ci gaba da magana yana, zai tura mata Yaya Abu, zai kira can Malumfashi ya sa 'yan uwansa su je mata. Yana jira yanzun nan ta turo akawunt ɗinta zai saka mata 500,000 ta kuma turo na mijinta. Nusra kuwa sai cewa take ita ba ta buƙatar komai ya bar shi. Yacce take magana ma da alamar a ruɗe take. Sai da ya daka mata tsawa a kan ta turo masa akawunt ɗinta yanzun nan kafin ranta ya ɓaci. Ya kashe wayar yana ƙoƙarin magana aka turo ƙofar ɗakin. Kafin ma ta ƙarasa shigowa ƙamshin turarenta ya fara iso mana. Na san ba kowa ba ce sai Yaya Abu. Ta saka riga da siket gotai-gotai da ita ya matse ta ko kunya ba ta ji. Sai uban tumbinta da ta matse kamar mai ciki. Daidai da tafiyar ma cikin rangwaɗa take ta canza murya. Abban Nusra da a yanzu na lura ya fara raina ta ya ce, a'a Hajiya Abu wannan kwalliya haka? Ko dai kin yi sabon bazawari ne? Sai ta yi wani farar da ido a daidai lokacin ta ƙaraso gefen gadon ta zauna tana, wane irin bazawari ana zaune ƙalau, kawai dai na yi kwalliya ne don na ji daɗin jikina, don a rayuwata ba na son ƙazanta. Don ta ƙarfin tuwo take so ma ya daina shigowa wajen Sajidan, ya rinƙa ganin ƙazantarta. Ita kuma kwalliyar da take ɗauka ya rinƙa ganin tsaftarta. Daɗi kamar ya kashe ta da ta ga yana satar kallonta. Tun da ta zauna, na lura Abban Nusra na kare mata kallo ƙasa-ƙasa. Don ba lafiyayyen mijin da zai ga yacce ta bulbula turare ta matse bai ji ya harba ba. Kallon su kawai nake ina jin dama ina da bakin magana. Da yau Yaya Abu ta ji magana a bakina. Da Abban Nusra na tona masa asiri. Maganar Abban Nusra ya katse min tunanin da nake yana, gobe idan Allah ya kai mu idan ba damuwa don Allah za ki je wa Nusra ki ɗan zauna da ita har a yi suna, kin ga ya kamata a ce akwai babba a wajenta. Duk da zan buga waya su Harira su je su ma, sai ki yi min list ɗin abubuwan da ya kamata a siya a kai. Don so nake ki tafar mata da gara. Tuni Yaya Abu ta ɗan canza fuska don ko kaɗan ma ba ta so ta yi nesa da gidan. Don ba ta son ma abin da zai nesanta ta da ƙaton gida da shi kansa Kabirun. Cikin yaƙe ta fara magana tana, to idan na tafi wa zai kula da ita Sajidar, ka san fa Yasmin ba gani take ba. Kar ki damu zan rinƙa kula da ita har ki dawo, zan ɗan fita kafin na dawo sai ki rubuta list ɗin abubuwan da za a siya a kai. To mai zai hana mu fita tare kawai, ba sai a sissiyo abubuwan da ake buƙatan ba. Kuma fa kin kawo shawara. Bari na shirya to. Duk da ido nake bin su. Abban Nusra ya yi waje Yaya Abu ta bi shi a baya tana rangwaɗa. Ina jin motsinsu a falo har fitarsu ba su daɗe da fita ba sai ga Yasmin ta shigo ɗakin.
Ita ta bani abincin karyawa ta gyara ni kamar yadda ta saba. Sai da ta gama ta zauna a gefena tana, "Umma, ina so mu gudu, ban san ya zan yi wajen ɗaukar ki ba, tunda ba iya tafiya kike ba. So nake Mama tana barin gidan nan gobe idan shi ma Abba ya fita sai mu gudu. To ban san yadda zan yi ba." Sam ba mu ji motsin komai ba sai ji muka yi an turo ƙofar, ni da ita muka waiga da sauri. Wani irin ajiyar zuciya na saki lokacin da na ga Hamza ne, ya dawo daga makaranta, kuma lokacin tashin su bai yi ba. Yasmin kawai yake kallo cikin tsananin mamaki. Na mai da kallona wajen Yasmin da ta ruɗe ta rasa yacce za ta yi, don ya riga da ya ganta. Duk da Hamza yaro ne, sai na ji da ma ta faɗa masa halin da muke ciki, tunda Hamza na da zurfin tunani. Ƙila shi ya iya sanin hanyar da zai bi mu gudu daga gidan. A daidai lokacin da ya ƙaraso wajenmu yana, "Anty Yasmin, dama kina gani?" "Ina gani Hamza, don Allah kar ka faɗa wa kowa." "Ina gani ƙanina, zan faɗa maka dalilin da ya sa na yi ƙaryar makanta. Mai ya dawo da kai gida yanzu bayan lokacin tashin ku bai yi ba, ina Annur?" "Anty Yasmin, mai yasa to ba kya so a san kina gani?" Gurnani na fara yi ina kallon Yasmin, so nake ta faɗa wa Hamza gaskiya. Ta fito ta faɗa masa halin da muke ciki. Tunda da waya a hannunsa ƙila ya kira min Gwaggo a waya ya faɗa mata ta kawo min agaji. Amma Yasmin ta ƙi faɗa masa, ta hau magiyar ya rufa mata asiri. Kar ya nuna wa kowa tana gani, ta yi alƙawari za ta faɗa masa. Hamza da ya ce mantuwa ya na assignment ɗin da aka haɗa mishi na 'yan ajinsu don shi ne monitor. School bus ya kawo shi don ya ɗauka don yau za su yi presenting shi. Shi ya dawo ɗauka. Daga haka ya fice daga ɗakin. Hawaye kawai nake ina kallon Yasmin. Yasmin tana ganin ƙoƙari take yi ta taimaka min, wanda ita bata san rashin faɗa wa kowa da tsoron da ta saka a ranta zai kai ga Yaya Abu ta samu cikar burinta a kaina, ko shi Abban Nusra ya ƙarasa ni, tunda ya fara tunanin nema na ta baya. Haka ta tsaya min surutu idan Yaya Abu ta yi tafiya za ta faki idon direba ta fita ta samo mota, ya zo ya ɗauke mu. Addu'o'in da ta saba yi min ta yi min ta tofa a ruwa, sauran ta shafa min a jikina. Haka ta zauna a ɗakin har sai da ta ji motsin buɗe gate ta yi sauri ta fice daga ɗakin. Kabiru ko da suka fita a gaban mota Yaya Abu ta ƙame, ta ɗora mayafinta a kan kafaɗarta. Bai kawo komai ba ya ja motar suka ɗau hanya. Wani ƙaton supermarket, sai ƙoƙari yake wajen danne zuciyarsa daga kallon Yaya Abu da ya ga tana ta wani yin muskite-muskite, ga ƙamshinta da ya cika motar. Tuni zuciyarsa ta fara masa saƙe-saƙen da yake ƙoƙarin yakicewa daga zuciyarsa da ƙarfi. Magana da ta yi cikin murya ƙasa-ƙasa ya sa ya waiga yana kallon ta. "Yanzu idan na tafi gobe, wa zai ci gaba da maka girki?" Murmushi ya saki yana, "Hajiya Abu kenan, ai ba ni da matsalar abinci. Don zan iya siyo mana mu ci, ko na yi wa Baraka magana ta rinƙa dafa min har ku dawo. Banda haihuwar nan da aka yi ma, da sati na sama zan tura gidan su Barakan. Don gaskiya zamana haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Wai har yanzu zancen auren naka na nan?" Yaya Abu ta ce tana jin ɓacin ran ambatar Baraka da ya yi. Wai duk kwalliyar nan da take yi take masa sigina ya kasa ganewa? Ko don yana ganin ita yayar Sajida ce shi ya sa ya ƙi ganewa. Ga shi yau ta ga alamar ta burge shi tunda yana ta satar kallonta. Miƙa ta fara yi tana hamma ta gantsaro ƙirjinta tana, "Ni sai nake ganin kamar da ka ɗan jinkirta da zancen auren mu ga abin da Allah zai yi." Kabiru tuni ya ji tana neman hargitsa shi da miƙar da ta yi. Tuna yayar Sajida ce ita ya sa ya kau da kansa daga kallonta yana, "Tom idan ban auren ba haka zan zauna? Ai a haka ma na yi ƙoƙari, ban ga alamar Sajida za ta samu sauƙi kusa ba. Auren kawai zan yi saboda kar na faɗa halaka. Ko da na je gida ai na faɗa wa su Baba zan yi auren. Duk sun saka min albarka, ita ma Sajidan duk da ba ta iya magana, na san ta amince da na yi auren saboda larurarta. Baraka yarinya ce mai tarbiyya, insha Allah ba zan samu matsala da ita ba. Za ta riƙe su Annur da amana." Yaya Abu daina gane mai yake cewa ta yi don hankalinta ya yi mummunan tashi. Tana ji tana gani duk burin da take ci da mafarkin da take da ta aure shi ta mallaki arziki mai yawa, zai tashi a banza. Ba ranar banza da ba ta yi mafarki ta zama matar gidan ba. Tana abin da ranta ke so. Idan har ta bari ya yi auren nan ba yacce za a yi ya taɓa aurenta.
Kuma ƙila ƙarshen zamanta a gidan ya zo, don za a iya cewa ta dawo da Sajida gida, ta je ta ci gaba da kula da ita. Da a ce ta samu cikar burinta da yanzu an yi sadakar bakwai ɗin Sajida. Ƙila kafin ta yi 40 ta samu kan Kabirun ya ce zai aure ta. Zama bai ganta ba, tun kafin Kabiru ya kai ga turawa gidan su yarinyar da yake cewa zai aura. Har suka iso supermarket ɗin Kabiru ya yi ta jidar kaya haka ta yi ta zuba tunani. Har sai da Kabirun ya tambaye ta lafiyarta kuwa, ta ce masa ji ta yi zazzaɓi na neman rufe ta. Ya mata sannu, yana bari ya ƙarasa siyayya ya maida ta gida. Ko da suka koma gida ɗakinta ta shige tana tunanin yacce za ta yi. Ya zama dole ta yi abu da gaggawa. Ba ta san wane irin taurin kai ne da Sajida ba. Ba ta ga marabarta ma da matacciya ba tunda komai yi mata ake. Arzikin nan ita ce ya kamata a ce ta samu. Tunda Sajidan ta zo gangara gwara kawai ta rage mata wannan wahalar a kwantar a tayar ɗin. Tunda ta daina yarda ta ci abincin. Shaƙe ta kawai za ta yi har sai ta daina numfashi. Ƙaryar ma rashin lafiya za ta yi yacce ba za ta wani je wa Nusra ba. Ko da wasa ba ta son nesa da gidan. Kabiru kuwa tana shigewa ya bi ta da kallo har ta shige. Ya rasa tunanin da ya kamata ma ya yi a kan Yaya Abun. Yacce take shisshige masa da masa shagwaɓa har mamaki yake. Ko jiya da safe haka ta hayo sama da sleeping dress. Ko mantawa take ita yayar Sajida ce? Yau da a ce ba su haɗa jini da Sajida ba ai da ya samu nama. Kiran da Rabi'u ya masa ya tuna masa aikin da ke gabansa. Kwana 2 kacal ya rage masa. Sai ya ji da ma Yaya Abu ba yayar Sajida ba ce da ba abin da zai hana ya neme ta. Sajida kuma da zai nema asirinsa a rufe da sai yadda ya yi da ita. Jikinsa kuma ya ƙi ba shi haɗin kai. Wanka ya sake yi ya fice don ya nemo wacce za ta biya masa buƙatarsa. Yaya Abu kuwa ƙarfe 6 na yamma ta fito daga ɗaki. Ta ɗora girki don ba ta da burin da ya wuce yau ɗin nan ta samu cikar burinta. Idan har ta sake ta ba wa Sajida abinci ba ta ci ba, ba abin da zai hana ta danne kan Sajida da filo. Tana gama girkin ta zuba na Sajida ta saka maganin ta ajiye a gefe. Ta fito daga kicin ɗin ta yi wanka ta caɓa ado don so take ta ƙarfin tuwo ta jawo hankalin Kabiru kanta. Sai da aka idar da sallar isha'i ta fito daga ɗakin. Ta san Kabiru tun da ya sake fita bai dawo ba. Gwara kawai yanzu ta yi abin da za ta yi kafin ya dawo ɗin. Tana shiga kicin ta hau ƙwalla wa Hamza kira da take jiyo maganarsa a ɗakin Sajida. Don so take su bar ɗakin ta samu ta ba wa Sajida abincin. Hamza na zuwa ta ba shi abincinsa tana su wuce su je su ci abincinsu. Hamza na karɓa ya koma ɗakin Sajida. Ita kuma Yaya Abu ta fito da abincin Yasmin don ta tsani ta ga ta fito daga ɗakinta tana bin bango. Ba ƙaramin haushin Yasmin take ji ba. Don wani zubin sai ta ga kamar ma tana gani. A yau ne kawai ta gama girkin ba ta shigo kicin neman wani abu ba. Amma in dai tana girki sai ta shigo. A hankali ta turo ƙofar sai ta ga Yasmin ta saki littafin hannunta da sauri ta maida idonta sama. Yaya Abu ta saki baki tana kallon ta don sai ta ga kamar karatu ta shigo ta ga tana yi. Ba dai Yasmin tana gani ta musu ƙaryar ba ta gani ba. Ta nufi wajen da Yasmin ɗin da kanta ke sama tana kalle-kalle. Tana zuwa gabanta ta ɗauki littafin ta ga littafin addu'o'i ne. Daga dukkan alamu Yasmin ƙarya take yi musu tana gani. Idan ba ta gani ta ya za ta ɗauki littafi tana karantawa? Yasmin kuwa da jikinta ke rawa tana zuba addu'a a zuciyarta. Wayancewa ta yi tana waye a nan? Ni ce nan, ke da ba kya gani ya aka yi kike karatu? Kafin na daina gani na saba da karanta addu'o'i mama, shi ya sa duk da ba na gani nakan ɗauko na rinƙa shafa kowane shafi sai na ji kamar ina gani. Gyaɗa kai Yaya Abu ta yi tana ba shakka, to ga abincinki nan sai ki ci. Na gode mama. Yaya Abu wani irin kallo ta zuba mata kafin ta yi hanyar waje. Ta bar ƙofar ɗakin Yasmin ɗin a buɗe tana ayyana irin dukan da za ta yi wa Yasmin idan ta gano tana gani. Kicin ta koma ta ɗauko ragowar maganin da ta zuba wa Sajida. Ta shigo ta fito ta koma ɗakin Yasmin cikin sanda ta zuba wa Yasmin ido da idon take kallon sama. Har lokacin tana zaune a yacce ta bar ta abincinta na nan a gabanta. Sai shafa littafin addu'o'i take tana mis-mis da baki. A hankali ta tsuguna a gaban Yasmin ta barbaɗa maganin a cikin abincin. Tana ci gaba da kallon Yasmin, idan har Yasmin ta ƙi cin abincin nan ta san tana gani. Idan kuwa ta ci ta san da gaske ba ta gani.
Don ko kaɗan ba ta yi motsin da Yasmin za ta san ta shigo ba. Ta koma gefe ɗaya tana kallon Yasmin da har lokacin take ta shafa littafin. Yaya Abu kuwa tuni ta fara tunanin ƙarya Yasmin take tana gani. Ta yi gyaran murya tana, "Ki ci abincinki mana sai ya huce." Yasmin duk abin da Yaya Abu take yi tana kallon ta. Da a ce Yaya Abu za ta mata kallon tsaf za ta ga yadda jikinta ke bala'in rawa, har tana haɗa gumi. Da dukkan alamu Yaya Abu so take ta kashe ta ita ma. Don tana kallon sama ne kawai amma tana kallon sadda ta zuba mata abu a cikin abinci. Da kulle ƙofar ɗakinta take yi. Yaya Abu ta kafa mata dokar ta daina kullewa don ta tsani ta zo ta rinƙa ƙwanƙwasawa. Ta riga ta san Yaya Abu so take ta gano ko tana gani ko ba ta gani. A yanzu in dai ta ƙi cin abincin nan za ta gano tana gani. Ƙarshenta idan Kabiru ya dawo aka faɗa masa tana gani a yau ya aika ta lahira. Ba mai iya ƙwace ta don ita ma Yaya Abu ba ƙaramin tsanarta ta yi ba. Da hankalinta ba yacce za ta ci abin da zai cutar da ita. A yau dai asirinta zai tonu, don ba za ta ci abincin ba. Za ta nuna wa Yaya Abu tana gani. Maganar Yaya Abu ya katse mata tunanin da take da ta ce ta ci abincin mana kar ya salamce. Duk shirin da take yi na su gudu da Sajida idan har Yaya Abu ta tafi wajen Yasmin, gobe ya tashi a banza. Tsawar da ta daka mata da ki ci abincin nan na ce kut a lallai yarinyar nan ta ɗauka dunƙulallen kai ne da ni. Har na shigo ɗakin nan na ganki da littafi ki ce min ba kya gani. Ci abincin nan na ce. Yasmin so take ta saukar da kanta ta kalli Yaya Abu ta ce tana gani. Ta faɗa mata dalilin da ya sa ta yi ƙaryar makanta. In dai da zuciya a ƙirjinta ai dole ta tausaya wa Sajida da ita kanta. Sai dai a madadin ta saukar da kanta sai ta hau lalubar abincin ta ɗauko cokalin ta ɗebo abincin. Duk bisa umarnin zuciyarta. So masu saurare,